A cikin labaran na P&B a yau kuwa, za ku ci 'yan majalisar wakilai na son sauya hukuncin kisa da hukuncin ɗaurin rai da rai ga mata masu juna biyu. Sanauta babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ƙi amincewa da buƙatar hana gwamna Siminalayi Fubara kashe kuɗaɗe na gwamnatin jihar. Sannan sabbin alƙalai daga hukumar ƙididdiga ta ƙasa. Ƙididdiga ta nuna cewa dai hauhawar farashin kayayyaki ya ƙaru ne da kimanin kashi 34.19 cikin ɗari a watan Yunin da ya gabata. Sannan ɓangarori da ke gaba da juna a Sudan suna kaiwa ma'aikatan lafiya marasa lafiya hari. Sannan a ɓangaren sannan za ku cewa manyan 'yan jam'iyyar Democrat na Amurka suna ci gaba da nuna goyon bayansu ne ga mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka wato Kamala Harris. Sannan za ku cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta sanar da kammala cinikin ɗan ƙwallon tawagar Amurka Caleb Wiley. Ta jama'a, salamu alaikum, ga kuma cikakkun labarun wanda ni Amin Dahiru zan karanto muku. Ga kuma labaran bi da bi. Majalisar Wakilan Najeriya ta yi ƙarin haske akan dalilin da ya sa ta sake yin gyara wajen hukuncin kisa a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 daga hukuncin kisa zuwa ɗaurin rai da rai. 'Yan majalisar dai na son sauya hukuncin kisan ne da kuma hukuncin ɗaurin rai da rai. 'Yar majalisar wakilai Fatima Talba ta fito daga jihar Yobe ya ta ɗauki wannan ƙuduri wanda ya tsallake karatu na biyu, wanda kuma ake dabda yi masa zama na ƙarshe domin ya zama doka. Yanke hukuncin kisa dai ga uwa mai juna biyu ba daidai ba ne ba, saboda hakan dai ba san abin da za a haifa ba, watakila dai yara ne guda biyu ko kuma wasu masu inganci. Yara mace dai ta yanke musu gara dai mace ce dai an yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai ne, domin a yayin zaman su dai za a iya samun yanayi a wani gwamnati da za ta iya zuwa ya yi musu afuwa a jihohinsu. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ki amincewa da buƙatar hana gwamnan jihar Rivers Fubara ci gaba da kashe kuɗaɗen gwamnati yayin da ake ci gaba da sauraron ƙarar a majalisar dokokin jihar ƙarƙashin jagorancin Martin Amito. A hukuncin da ya yanke dai, mai shari'a Emeka Nwite ya ƙi amincewa da umarnin da aka nema. Za kuma a ci gaba da shari'a ne daga ranar 7 ga watan Agusta, inda kuma kotu za ta saurari ƙarar da aka shigar a gabanta. Waɗanda ake tuhumar dai sun haɗa ne da gwamna Fubara da kuma akanta janar na jihar, har ma da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar SIECOM da kuma alƙalin alƙalai na jihar Justice XC Amadi. Sojojin rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashe wato sun kashe mayaƙan Boko Haram tare kuma da kwato manyan makamai daga hannunsu. A ranar 18 ga watan Yuli na 2024 ne sojojin dai suka kai wani samame a ƙauyen Yamshi daga cikin ƙaramar hukumar Nkaze cikin jihar Borno, inda kuma suka kashe 'yan ta'adda guda huɗu. Sun kuma kwato bindigogi kimanin ƙirar AK-47 ne guda ɗaya da kuma akwatunan alburusai na AK-47 guda uku. A wani hari dai na daban, sojojin kuma sun kashe ƙarin wasu 'yan ta'adda guda huɗu da suka yi yunkurin kawo cikas ga ayyukan noma. Sojojin kuma sun kuma kuɓutar da wani yaro ne ɗan shekara 10 da haihuwa da kuma 'yan ta'addan dai suka yi garkuwa da shi. Sannan kuma suka kwato wasu bindigogi kirar AK-47 guda biyu da kuma akwatunan alburusai guda huɗu. Shugaban hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati wato EFCC Ola Olukoyede ya yi kakkausar suka ne ga fastoci da kuma limamai, inda ya ce dai wasu daga cikinsu sun fi jami'an gwamnati cin hanci da karɓar rashawa. Olukoyede, wanda ya yi magana a wani taron shugabannin coci na Redeemed Christian Church wanda aka gudanar a Lagos, ya yi kirarin cewa dai hukumar ta EFCC ta kwato miliyoyin naira ne daga hannun wata ƙungiyar addini kwanan nan. A cewarsa dai, duk da matsin lamba dai da ake yi masa, za a bi doka da kuma yin watsi da duk wata buƙata wacce bata dace ba ko kuma ta saba wa dokar ƙasar nan. Ko da yake dai an gargaɗe shi ne a matsayin shi na mai kawo cikas ga wasu ayyuka, ya ce duk da hakan dai za su tsaya domin yin dukkanin da ya kamata don tabbatar da ganin sun yaƙi cin hanci da kuma karɓar rashawa a ƙasar nan baki ɗaya. Sabbin alƙaluma daga hukumar ƙididdiga ta ƙasa kuwa Ya nuna cewa dai hauhawar farashin kayayyaki ya ƙaru ne da kimanin kashi 34.19 cikin ɗari a watan Yunin da ya gabata. Hakan dai na nufin dai an samu kimanin ƙarin kashi 2.31 ne cikin ɗari idan a kwatanta da maki 2.14 da aka samu a watan da ya biyo baya. Cikin rahoton na hukumar kuwa ta ce dai yawan ƙaruwar farashi dai a watan na Yuni ya ƙaru ne dai idan a kwatanta da yawan adadin hauhawar farashin da aka samu a watan Mayun 2024. A watan Yunin 2024 jimillar hauhawar farashin kayayyaki ta ƙaru ne da kimanin kashi 34.19, saɓanin na watan Mayu na 2024 da aka samu da kimanin kashi 33.95. An naɗa Barista Aisha Ahmad Muhammad a matsayin Kadimul Qur'an, wato mai hidima ga Alƙur'ani mace ta farko a Auko a birnin Zaria da aka samu a jihar Kaduna. An yi dai wannan naɗin ne a wajen musabakar karatun Alƙur'ani mai girma wanda ya gudana a ɗakin taro na Congo Stadium da ke cikin birnin Zaria. Musabakar dai da aka gudanar da ita ƙarƙashin jagorancin makarantar Ummul Qura ta Hafizul Qur'an da ke Zaria ta samu halartar makarantun Islamiyya ne da na kuma haddar alkaratun Ƙur'ani, inda kuma aka shafe kimanin kwanaki guda 4 ana gudanarwa kafin a fitar da gwarzuwar shekarar. Shugabannin kwamitin musabakar da Gwani Abdullahi Ibrahim Faki, wanda kuma tsohon gwarzon musabakar karatun Alkur'anin na ƙasa ne, kuma ya wakilci Najeriya a musabaka da aka yi ta duniya ta shekara ta 2023, shine kuma ya jagoranci naɗin da aka gudanar. Tsohon sakataren ƙungiyar lauyoyin Najeriya Afam Asube ya zama dai sabon shugabannin ƙungiyoyin lauyoyi a zaɓen da aka gudanar. Asube dai ya yi nasarar ne na samun ƙuri'u 20,435, yayin da wanda yake biye da shi ya samu kimanin ƙuri'u 10,998. Asube dai zai amshi shugabancin ne daga hannun Yakubu Mai Kyau, wanda kuma wa'adinsa zai ƙare a kwanan nan. Haka kuma da Dr. Demoleji Oloji ya zama sabon sakatare na ƙungiyar, inda kuma Mrs. Blessing Odafo ta zamo ma'aji ta ƙungiyar. Ministan harkokin mata da kuma ta yi zargin cewa akwai wasu shafaffu da mai a cikin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ke neman hana ta rawar gaban hantsi. Uju Kennedy ta ce dai an taso ta ne a gaba saboda ta ƙi ta sanya hannu akan wani bashin kuɗi da ya kai kimanin dalar Amurka 500 da za a ciyo daga ƙasar waje. Minista ta bayyana hakan ne bayan da ta yi tsaye a majalisar wakilai da ake zargin yin aikata wani abu badakala makamanciyar hakan. Jam'iyyar PDP reshen jihar Edo ta caccaki Philip Shaibu ne, tsohon mataimakin gwamnan jihar Edo, wanda ya koma jam'iyyar APC, kamar yadda takardar da ta ɗebo ta fito ta bayyana. Ra'ayinsa dai na son dai yana son zagon ƙasa ne ga zaɓin jama'ar jihar Edo, wanda ya fito fili ya bayyana cewa PDP dai tana da ƙwarin gwiwa ga ɗan takararta da zai yi nasara a zaɓen gwamnan jihar mai zuwa. A makon da ya gabata ne dai wasu 'yan bindiga suka kai ma tsohon mataimakin gwamnan hari a dai lokacin da kuwa yake ƙoƙarin fita daga cikin jihar. Gwamnatin jihar Benue kuwa ta koka ne kan yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karensu babu babbaka a jihar, da wanda suke ci gaba da yin garkuwa da mutane babu ji ba gani. Kwamishinan yada labarai na jihar ya ce dai gwamnati dai a shirye take ta hau kan teburin sulhu da 'yan bindigar domin kawo ƙarshen tashe-tashen hankula da ake fuskanta. Kwamishinan ya kuma koka ne kan yadda 'yan bindigar ba sa zuwa idan gwamnati ta kira su domin saurare kokensu da nufin kawo ƙarshen tashin hankali a jihar. Wasu fusatattun matasa a jihar Yobe sun lalata manyan alluna kan titi na ɗauke da hotunan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma Kashim Shettima. An dai kafa allunan ne domin maraba da shugaban ƙasar zuwa ƙaddamar da shirin ƙarfafawa manoma gwiwa da kuma basu tallafi. Sai dai matasan dai sun hau kan allunan ne tare kuma da fata-fata da hotunan da ke ɗauke da saƙon godiya da fatan saukar lafiya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Madugun jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya ciki gwamnatin tarayya kan alakanta shi da tayar da tarzoma a cikin da ya nufin yin zanga-zanga. Mai magana da yawun jam'iyyar kuwa Peter Obi, mai magana da yawun jam'iyyar Yunusa Tanko ya yi wannan martanin ne ga gwamnatin tarayya bayan zargin da aka yi musu na tayar da fitina. A makon da ya gabata ne dai gwamnatin tarayya ta yi magana kan jefa Peter Obi a cikin masu son hargitsa matasa domin gudanar da zanga-zanga a ƙasar nan. Sannan gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa za ta mutunta hukuncin kotun koli kan tabbatar da gudanar da zaɓen ƙananan hukumi da kuma ba su 'yancin gashin kai. Darakta janar na yada labarai na gwamnan jihar Sunusi Bature Dawakin Tofa ne ya bayyana hakan, inda ya cewa ana shirye-shirye domin ganin an gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Sunusi Bature ya ƙara da cewa gwamnatin Abba Kabir Yusuf ba za ta tsoma baki ba a cikin harkokin gudanar da zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi da ake shirin gudanarwa. Shugabar mata ta jam'iyyar APC ta ƙasa kuwa Dr. Mary Adeleke Ilele ta ce dai kashi 5% ne kacal na mata a Najeriya suke riƙe da mukaman siyasa. Dr. Mary ta bayyana hakan ne a lokacin da take jawabi a wajen ƙaddamar da shirin bunƙasa da samar da damammaki ga mata domin ganin su ma su riƙe mukaman siyasa ta yadda za a dinga damawa da su. A cewar ta dai wannan ya fito ne dai daga ofishinta, ta bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa ƙoƙarin da yake yi dai na sauya lamarin ta hanyar baiwa mata mukamai domin shigowa a dama da su. Ta kuma yaba wa gwamna Ahmad Aliyu na jihar Sokoto bisa goyon baya da yake bayarwa mata da kuma ba su tallafin da ya dace. Da ta Mary dai ta ce dai wannan shiri dai yana da nufin ƙara ɗaukakar muryar mata ne a fagen siyasa da kuma ƙarfafa musu gwiwa ta yadda za su dinga shigowa ana taka rawar siyasa da su. Ta kuma nuna rashin jin daɗinta ne saboda halin yanzu da ake ciki, musamman ma jihohi 15 babu wakilci na mata a majalisun dokokinsu. Yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren labaranmu na ƙasashen waje. Wannan foreign ne ma kuwa? A ɓangaren labaran ƙasashen wajen kuwa, wani sabon rahoto da ƙungiyar agaji ta Doctors Without Borders ta fitar ta ce dai ɓangarori da dama ne ke gaba da juna, suna kuma kai wa ma'aikatan lafiya marasa da kuma marasa lafiya a kudancin Sudan hari. Rikicin dai wanda kwashe kimanin watanni 15 ya haifar da rufe wasu wurare masu matuƙar mahimmanci a ƙasar da kuma dakatar da ƙungiyoyin da ka kai agaji. Wannan dai shine rahoton baya-bayan nan da ke bayyana halin da fargaba da ake ciki a Sudan. Ya kuma bayyana ƙarara cewa miliyoyin mutane dai da ba ne ba sa samun kulawa na ceton ransu, yayin kuma da ake kaiwa ma'aikatan lafiya da marasa lafiyar hari da kuma sace kayayyakin kiwon lafiya. A cewar rahoton dai an lalata ƙauyuka, wanda kuma hakan ya yi sanadiyar ƙauracewar al'umma da dama. Cin zarafi ya zama ruwan dare ne dai, kuma dai samun tallafin jin kai na fuskantar ƙalubale a halin yanzu. Manyan 'yan jam'iyyar Democrat a Amurka suna ci gaba da nuna goyon bayansu ne ga mataimakiyar shugaban ƙasar a matsayin 'yar takara bayan janyewar shugaba Biden na takarar shugaban ƙasar Amurka wanda ake shirin gudanarwa a watan Nuwamba. Gwamnan jihar California Gavin Newsom, ɗaya daga cikin waɗanda ake ganin cewa za su fito domin ƙalubalantar ta ne, ya sanar da cewa wannan yana bayar da goyon baya da kuma ganin cewa an yi taro da kuma gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali. Tun da farko dai Harris ta gode wa goyon baya ne da shugaba Biden yake bata, inda kuma ta bayyana shi janyewar tasa a matsayin kishin ƙasa da kuma rashin fifita bukatun kansa. Tuni dai gwamnonin guda uku da kuma sanatoci da dama, amma da wasu daga cikin 'yan majalisar na wakilai suka nuna goyon bayansu a game da takarar tata. Haka kuma tsohon shugaban ƙasar Bill Clinton da matarsa Hillary Clinton da kuma wasu masu ruwa masu faɗa a ji, dukkaninsu sun nuna goyon bayansu ne akan matakin da aka ɗauka. A wani labarin kuma, shugabanni na manyan 'yan siyasa na duniya sun jinjina wa shugaban Amurka Joe Biden ne Bayan yanke shawarar da yi na janyewa daga takarar shugabancin ƙasar. Shugabannin Isra'ila Isaac Herzog ya yi kira ne ga Biden da kuma cewa wannan mataki da ya ɗauka wani al'amari ne da zai kawo ci gaba da kuma daɗa inganta demokuraɗiyyar ƙasar. Haka kuma Firaministan Australia Anthony Albanese ya ce dai Mr. Biden dai ya kasance aboki na gaske ga Australia. Tun da farko dai shugaban na Ukraine Volodymyr Zelensky ya nuna jin daɗinsa ne ga abin da ya kira goyon baya da Mr. Biden yake bayarwa, yayin kuma da Ukraine ke ci gaba da marawa a game da faɗan da take yi da Rasha. Ita kuwa fadar mulki ta Kremlin ta ƙasar ta Rasha ta bayyana cewa dai tana biyayya ne ga lamarin. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren wasanni. A ɓangaren wasannin kuwa, wakilinmu a fagen wasanni Ruwan Musa Gawo ya yi mana ƙarin haske da kuma haɗa mana rahoto na musamman akan yadda sha'anin harkar wasanni take a ciki da wajen ƙasan nan.
Ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka ta ba da dama wa kulob-kulob da za su fafata a gasar cin kofin nahiyar Afirka na CAF Confederation Cup da kuma CAF Champions League ƙarin wa'adi don su ci gaba da samun rajistan 'yan wasansu a kakar da za a shiga.
Ya riga ne. Akwai kuma weather focus ma.
Ƙungiyar dai a ranar Juma'a ne ta bayyana wannan saƙon, inda suke cewa za a rufe rajista ne a ranar Alhamis 20 ga watan Yuli ta 2024, inda kulob kamar Rangers International da Remo Stars da El Kanemi Warriors na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da za su jagoranci ƙasar Najeriya a gasar ta nahiyar Afirka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta reshen mata kuwa, Super Falcons, an bayyana sunayensu da kuma lambobin waɗanda za su fafata a gasar Olympic da za a yi bana a ƙasar Faransa, wanda ya kasance Asisat Oshoala za ta sa lamba 8, inda mai tsaron gida Chiamaka Nnadozie za ta sa lamba 16, a inda Christy Ucheibe za ta sa lamba 10, Chukwunonye McClarence da ke fafatawa a ƙasar Russia za ta sa lamba 9, Nicole Payne za ta sa jesi 4, wanda Toni Payne kuwa za ta sa lamba 7, yayin da Rashidat Ajibade kuwa za ta sa lamba 15. Sauran waɗanda za su fafata a cikin wasannin akwai Osinachi Ohale da za ta sa lamba 3, Tosin Demehin lamba 14, Jennifer Echegini lamba 11 da Uchenna Kanu lamba 12. Super Falcons dai za su fara wasan su ne tare da ƙasar Brazil ne a filin wasan Stadio Bordeaux da a ranar Alhamis ɗin nan da ke zuwa. A nahiyar Turai kuwa, Arsenal tana dab da sayan ɗan wasan Bologna a kan fam miliyan 42 mai shekara 22 mai suna Riccardo Calafiori, wanda ke bugawa ƙasar Italiya baya. Sannan kuma Manchester United za ta riga ƙungiyar Bayern Munich da RB Leipzig don ta saye ɗan wasar Paris Saint-Germain Xavi Simons mai shekara 21. A yayin da Tottenham ta ce za ta maye gurbin Oliver Skipp ne da wani ɗan wasan tsakiya mai shekara 24 bayan ya bar kulob ɗin. Shugaban Bayern Munich ya ce Matthijs de Ligt, wanda ke son koma Manchester United, zai iya barin Bayern Munich duk lokacin da ya so a wannan kakar. Duka-duka labaran wasannin kenan. Ridwan Musa ga labaran wasanni.
To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren sashen yanayi na ciki da wajen Najeriya a gobe Talata idan Allah ya kai mu.
To duka duka iya labaran nami kenan, amma kamin sallama barin kawo muku su daga cikin muhimman kanin labaru da rahotannin da kuka ji. Kun ji cewa 'yan majalisar Najeriya sun bayyana dalilan su na sauya hukuncin kisa da ɗaurin rai da rai. Sannan wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ƙi amincewa da buƙatar hana gwamnan jihar Rivers Fubara kashe kuɗaɗen jihar. Sannan kun ji sabbin alƙaluma dai da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta nuna cewa hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ya ƙaru ne da kimanin kashi 34.19 cikin 100. Sannan a ɓangaren labaran ƙasashen waje, kun ji cewa ɓangarori da ke gaba da juna a Sudan suna kaiwa ma'aikatan lafiya da marasa lafiya hari. Sannan kun ji manyan 'yan jam'iyyar Democrat a Amurka suna ci gaba da nuna goyon bayansu ne ga mataimakiyar shugabar ƙasar Kamala Harris. Sannan a ɓangaren wasanni, kun ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta sanar da kammala cinikin ɗan ƙwallon tawagar Amurka Caleb Wiley. To duka duka iya labaran namu kenan, a nan kuma nake cewa mu kwana lafiya.